Da NEPA ce da sun ɗauke wuta sun kenan, sun yi crippling kowa.
Yanzu fa?
Saboda haka sai kuma aka zo ana samun injina, generators, amma ba kowa ne yake iya affording sayan generator ba ma. 75% sun dogara ne da wutar lantarki ta NEPA. Amma sai aka zo ake introducing generator. Alhaji, yanzu gashi mun zo wata shekarar da yanzu ana maganar solar.
Solar.
Yaro kamar wannan a gidansu sai yi wani daga wajen products ɗin, daga wajen ku.
Daga Ingausa muna ta rainon yara suna sa solar.
Daga Ingausa. Ka gane? Kuma sai su je gidansu sai su sa.
Kwarai da gaske.
Babansu zai ga haske har ɗaki, har ta yi amfani da fanka. Ku kenan daga nan.
Gaskiya ne.
This is it. Ana ci gaba.
Mu ma mun ba da tamu gudunmawar.
Very good. Kun ba da taku gudunmawa. Gagarumar gudunmawa. Ku taku mai inganci ce. Alhaji, ni zan samu nutsuwa in ina nan saboda na san meye a nan.
Ka san me a nan.
Can da in ya je fa kawai zai yi ne na period din, shikenan a bashi takarda, A bashi clearance da zai kai makaranta.
Ya gama sabon shi kenan.
Amma ku a nan certificate uku in fita da ita. Kun bashi certificate uku daban-daban in different skills, Alhaji. Kuma ko da ije i tura can, na tabbatar maka, na san the next time da za a yi posting, ina tabbatar maka sai daga Kaduna sai an turo muku.
Ana fata turowa, ban san ko irin su suka gani ba ake ta turowa Kaduna.
Ina faɗa ina faɗa maka, to one of the things ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Ingausa Podcast, jagoran matasa, wanda a cikin wannan shiri mukan tattauna da masu ruwa da tsaki, musamman waɗanda suke ba da gudunmawa abin da ya shafi kimiyya da fasaha da cigaban al'umma, wani sa'in ma da ɗalibai wanda suka zo suka samu horo a nan kuma suka je suka buɗe nasu kamfanonuwan, suka ɗauki ma wasu aiki, da wasu wanda suka kuma tsaya da ƙafarsu ko da ba su ɗauki wasu aiki ba. To kuma a wannan karan mun yi babban kamu zan ce, saboda muna tare da Injiniya Dr. Murtala Alhaji Garba, wanda shine shugaba na Nigerian Society of Engineers, wato ƙungiyar injiniyoyi kenan ta Kano chapter ta Kano kenan. Injiniya, aiwa masu kallon da sauran musallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Dakta, za a so a ji gajeren tarihinka kafin mu shiga cikin shirin sosai.
To, sai dai a rage.
To, eh, dama ai takaitacce.
Na farko dai Yawa, na farko dai an haife ni on the 19th of April 1964.
Takaitacce.
An haife ni a Ƙofar Fada a Tudun Wada Ɗan Kade. Kuma na yi makaranta ta primary school a Tudun Wada Ɗan Kade, aji bakwai ake lokacin.
Masha Allah.
Na fara 71, muka gama 77.
Tudun Ɗan Kade wani local government?
Tudun Wada local government. Headquarters.
Masha Allah.
Eh, sai haka na yi Tudun Wada Central Primary School between 1971 zuwa 1977.
Taɓeji.
Sai kuma na tafi makarantar horon malamai ta Tudun Wada daga 1977 zuwa 1980.
Ni fa har yanzu ba a haife ni ba.
Daga nan sai na dawo makarantar koyon sana'a da Government Technical Training School da take nan Ƙofar Nasarawa.
Allah ya taimake.
Daga 1980 zuwa 1983. Lokacin mu muna yin jaraba City and Guilds of London Institute ake cewa.
To, City and Guilds kuke kenan.
Eh, City and Guilds muke yi. Sannan kuma akwai Federal Craft, sannan kuma akwai Labor Trade Test.
Lokacin babu wata WAEC ma da balle ne ku.
Babu. Yawa, saboda haka lokacin ita City and Guilds daga London take. Oh, three courses ne. First written, second written, practical. To sai kuma Federal Craft.
Ina jin har yanzu akan yi ta a British Council.
Eh, yawa, to saboda haka muka yi wannan, sannan kuma akwai Labor Trade Test saboda practical da muke da shi.
City and Guilds ɗin.
Saboda haka idan ka ci sai a baka Labor Trade Test grade 2 da 3. In baka ci ba sai a baka grade 3.
Dama grade 3 shine na farko ko?
Grade 3 shine na farko, sai 2, sai 1.
Sai 2, Shi ma har yanzu ana yin shi.
To idan ka ci
Duk da dai akwai wani da ya fito da ya fi ƙarfi sosai yanzu na NSQ, National Skill Qualification. Amma shi ma trade test ɗin akan yi shi har yanzu.
Ƙwarai da gaske. To saboda haka lokacin mun ci muka samu grade 2 da 3. In fact, ni da na fito ma sai da na je na yi kuma privately, na je na yi grade 1. Eh, to saboda haka daga nan sai na tafi makarantar abin School of Technology nan Kano. Sai na yi diploma in architecture daga 1983 zuwa 1986.
Masha Allah.
Saboda haka na fito, sai ka yi shekara guda kafin ka koma ka yi HND. Saboda haka sai ka samu Yawwa, sai ka sami Industrial attachment kenan ake yin industrial skill wata shekara guda sannan ka koma.
Wato sai ka je ka ƙara gogewa. Ka samu gogewa. Industrial skills.
Saboda haka 1988 na koma
Kuma har yanzu haka ake yi, in aka gama ND sai ka je HND sai ka yi a waje.
Akwai doka da sai ka yi shekara guda A waje.
Amma kuma kana aiki, ba zama kawai ba.
Ka yi abin da ka koya, to ka saka shi into practice. Yawwa, ka fara domin ka daɗa gogewa lokacin da zaka tafi HND.
Masha
Ka san ita HND abu ne da yake ina exposing ɗinka more to practical practical skills, Technical skills.
Practical skills, technical skills.
Shi kuma kaga mai yin digiri is more to the theoretical and research.
Of research. Research, haka.
Yawwa, to haka ne tsarin.
To, masha
Saboda haka na yi diploma a architecture, na yi HND a architecture.
A architecture.
A architecture. To bayan na yi 1990 na tafi na je na yi NYSC a Abdulaziz Atta Memorial College, Okene. Na amma dai bayan na yi diploma, kafin na kuma Allah ya sa na samu aiki da Ministry of Education Kano, Building Division. Aka ɗauki ni lokacin as assistant technical officer a architecture kenan.
Tunda architect Architect ne kai lokacin.
To bayan na gama HND, saboda takaitaccen lokaci dai, bayan na gama HND, still dai ban da hope, ban da wani buri da ya wuce ni in ƙara karatu. Saboda haka a lokacin kuma jami'a ba ta ɗaukar mu saboda City and Guilds ne da mu. Saboda haka sai wanda Yawwa, saboda haka sai dai ka zauna, sai dai ka yi private jarabawa.
Ba za a baka ko level 1 ba. Saboda Lokacin WASSCE ake koya sunanta ko WAEC?
Ai lokacin ana yin WAEC ne. To amma lokacin akwai GCE. To saboda haka sai ka je ka rubuta jarabawa ka ci. To dai a lokacin aka introducing wani course, postgraduate diploma in management. Dan mu ne second set. Mun yi shi 1992 a Bayero University. Saboda haka aka ce da ni kan na damu tunda ina da HND.
Ita wancan GCE ɗin ko ita ce London GCE?
A'a. Akwai General Certificate of Education.
Ko ta ce daban?
Eh, akwai GCE da Ta Najeriya ce.
To na ko ta Najeriya ce wannan?
To dai a lokacin na je na yi PGDM, Postgraduate Diploma in Management ake cewa, mu ne second set lokacin. Na gama. Bayan mun gama na koma na yi MBA, Masters Degree in Business Administration. To amma ni ina aiki ne zan da Ministry of Education, kuma na koma local government. Ina works department.
Kana ƙoƙarin komawa kasuwanci ne shi yasa ka je kai business administration ko kuma?
A'a, kawai ce just to further my education, to attain higher qualification.
To, masha
To kuma can ga shi akwai matsala. Saboda haka this is why blindly na je na yi, amma sai da na gama ma na bata da amfani a wajen. Ni ban ga
Ko daga baya baka gano amfanin ta ba?
To ai problem din shine ba za ta sa in tafi wani, ba za ta sa in samu A, ina sana'a.
Amma baka yi wata sana'a ba wacce ka ga amfanin application din wannan
A, ina sana'a. Ni da na taso da Tudun Wada. Ai, ina noma.
To ba ga amfanin ta a cikin sana'ar ka ba?
Bayan Well, to na gani a lot of, ko babu komai tana baka confidence. Ka san shi a rayuwa confidence shine yake building one.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma ina wannan aikin, Alhaji, na yi cinikin kwai in ɗauka daga nan in tafi Nijar. Tun ina yin a kura ɗaya nake na kai biyu. Mun zo mun fara, mun saki wannan, mun zo mun fara shiga mu je Europe mu siyo mota. Motoci mu zo mu sayar.
Duk bayan kayi HND can?
Duk bayan duk ina aiki na ina da aiki na ma bayan na yi MBA.
Ko bayan ka yi masters ɗin ma?
To after a while sai kuma na koma na yi PGD Environmental Management. Da na koma sai suka kuma bani MSc Land Resources. To amma lokacin analog ne, form zaka saya ka cike a liƙe a notice board ka gani.
An baka admission.
An baka. To wajen dubawar sai na ga na karɓi admission letter ta ma. Sai na ga kuma ai ga postgraduate diploma in civil engineering, electrical and mechanical, BUK sun fara.
Sun fara lokacin.
Za su fara. Sai na tambayi wani masinja, da Allah wa yake taimakawa wajen admission a nan? Sai ya nuna min ofishin abin nan, academic secretary. Bai san da mu, kawai na shiga. Shiga, alga malam.
Saboda ƙarfin gwiwa, confidence.
Eh, Yawwa, alga malam, da Allah da na taimaka min za ka yi ka canza mun, ni kuma NSC Land Resources, amma na fi son PGD civil engineer. Sai kalle ni, sai ya kyalkyale da dariya kawai. Sai ya ce ina takardunka? Sai na kawo, sai ya duba, sai ya gani. Sai ya shiru. Sai na ce alga ta malam, kan na bata maka lokaci, in ba zai yi ba kawai ban nan huce kawai. Sai ya saka dariya ya ce a'a, to sai ka nake ji.
Allah.
Saboda like baka da counseling.
Baka san shi ba, bai san ka ba.
Wallahi bai san ni ba, ban san shi ba. It's like kamar nobody to counsel. Saboda kawai sai ya ɗauki takarda sai ya bani. Ya ce na tafi BUK new site. In je na sami wani Mr. Adedekun. Ashe shine coordinator. The first man da na samu shine Adedekun.
Shine coordinator na postgraduate school.
Shine coordinator na postgraduate. A'a, na civil engineering. Na civil engineering. To da haka na karɓi takarda, ya ce na takarduna. Na sauko ƙasa, na zo na bashi ya gani. Da HND da diploma ta da HND da duk offer credit ne da ni.
Saboda haka kurin sai ya ban note a ƙasa cewar a turo form.
Masha Allah.
Saboda haka muka zo aka bani form, na cike, na komai, ice in tsaya. Ya sake rubuta mun cover letter, yace na je na submit.
Duk ba wanda ka sani a cikin su?
Ba ni ban san kowa ba. In fact dai kaji da muka yi, muka zo muka yi PGD civil engineer. To kuma in kai PGD civil engineer ma, sai kana da 3.5 above sannan zaka a baka dama ka yi MEng din. In ba haka ba, baka meet requirement ba saboda HND ne da kai.
To ko B Eng za a baka?
Saboda dai disparity na HND.
In hana ka M Eng, za a iya baka B Eng in can requirement din bai meeting ba?
To ai kaga idan kana da PGD, ai kaga kamar ka ɗara digiri. Akwai wanda suka fi mu wayo, su tun wancan lokacin, tun diploma.
Suna ND din su.
Tun diploma.
Daga ND suka tafi.
diploma su Sai kawai da suka je suka yi private GCE, kawai sai suka yi kuma apply, kuma aka ba su admission. Saboda haka sai suka tafi degree straight.
To amma injiniya, me yasa misali ƙasashen da aka ci gaba a zamanance kamar ƙasashen Turai, yawanci za ka ga wanda ya ɗauki hanyar ND da HND, za ka ga baya damuwa da sai ya koma academic education, sai ya tafi ya je ya ta practicing har ya yi aiki a wasu kamfanonuwan ko ya buɗe nashi gurin ƙere-ƙere.
Nan bambancin can, skill ɗin suke priority ɗin is to the skill one possess. Amma a nan priority ɗin is more to certificate you attain.
Certificate ɗin ake so a gani.
Yawwa, ka gane?
Haka.
Wannan shine problem.
So mu wata in mutum ya gama ND ɗin ko HND, ba kamfanonuwa ma za su ɗauke shi aiki.
Of course. Kawai duk inda ka samu Duk inda ka samu aiki shikenan.
Ko kuma dai ba a zuwa neman.
Da can baya ai akwai Karewar Najeriya.
Akwai kamfanonuwan da yawa. Musamman mu a nan Kano ko arewacin Najeriya yawanci.
Yanzu in ka duba ko lokacin da muke technical, ai akwai practical da attachment da za ku je ku yi. To za ka ga inda lokacin da yake Nigerian was buoyant, in ka je har allowance za a baka da breakfast ma wayan wuraren. To daga dai mu dawo dai.
To amma kaga kamar China, ai su universities ɗin ma suke converting wajen 600 suka dawo da su polytechnics.
Sosai da
Saboda to su sun fi amfani da skills ɗin ne kenan.
Kwarai da gaske. Matsalar shine mu curriculum ɗin namu ne na nan differs from su nasu can. Ka fahimta?
To me yasa ba za a yi improving, a yi Review.
There is improvement. Alhaji, there is improvement. Ba da babu improvement ma, universities din they couldn't have introduced postgraduate diploma. Ai da farko kamar Kaduna Polytechnic sun fara offering postgraduate diplomas din. Amma the issue shine ka ma je ka yi a polytechnic postgraduate diploma, amma it will not warrant ka samu admission in the university. Za su ce sai dai ka sake neman wata PGD din.
To ai injiniya, akwai wani kuma development da na gani a Morocco. Sai na ga Polytechnic Muhammad King Muhammad VI Polytechnic University. Su kuma a cikin university ne da wannan practical skills ɗin.
Shine yanzu Shine yanzu a nan shine ake samun universities of technology.
A haka za ka yi digiri. Of technology. To.
Eh, ana ci gaba ne.
To Federal University of Technology.
Ka san dole sai an ka canza curriculum din da zai bayar da damar. To shine za a ce saboda ana ganin karatun da mai digiri yake ba shi mai HND yake ba. Su HND holders ai kaga are more exposed to practical aspects.
Industry za su tafi.
Eh, to amma sai dai ko a gwamnati ka shiga kana da limitation. In kana da HND za ka yi terminate ne a 14.
To a ina ganin dama rashin wannan kamfanonin da za su shiga ne sai kowa yake mai da hankali aikin gwamnati.
To amma Kuma with the advent of, to ka san lokacin ai harkar ce abubuwan duk sun durƙushe, musamman saboda rashin wuta ɗin nan.
Rashin wuta.
Eh. Yanzu misali wani gudu da abin alfahari da Kano suka yi collaborating da Katsina da Jigawa na wannan generating about 1100 Megawatts.
Tare da KEDCO ne ko?
Yawa, da KEDCO ko? Kaga how do you see a ce Kano za ta samu kamar 60% of wannan?
A ce daga solar ne za a yi generating ko?
Daga solar ne za a yi generating. Kaga a ce sun yota sun kawo, sun kuma ba mutanen mu, sun kira su, sun yi ba su orientation, sun ga musu ga privileges din. In ma support ne, wani local support, in za ku biya 100 za mu ba ku 50%
Gaskiya ne, da ba ƙaramin ci gaba za a samu.
Yawa, create your activity.
Dakta, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga cikin wannan abin alkhairi da ka fara kawowa a cikin tattaunawa da muke. Masu sauraro, za mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, Ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi wannan hutu muna tattaunawa da shugaba na Nigerian Society of Engineers Kano Chapter, wato Injiniya Dr. Murtala Alhaji Garba. Kuma alhamdulillahi, garin kawo tarihinsa mun tsaya a gaɓoɓi da yawa waɗanda suke da amfani sosai, wanda Dakta, za mu so mu ji duk maganar da muka yi a baya, ka yi ka zama architect, kuma ka zo daga nan har ka samu admission ka shiga jami'a, ka zama injiniya.
Bara ƙara. Na'am, na yi postgraduate diploma in civil engineering, na yi master's degree in civil engineering. Saboda haka na zo zan yi registration da NSE. Kuma wata sabuwar ta taso. Sai aka ce ai ba ni da background. HND ita architecture ce. Saboda haka sai dai in koma na sake HND ko degree in engineering shine zan zama registered.
To waccan postgraduate diploma da kai
Wadda na da civil engineering ba ta qualifying ba digirin first, saboda ita postgraduate diploma ce. Saboda haka na zama can kace kare, amma daga ƙarshe I was determined. In fact, ina neman Wudil, ina neman Kaduna Polytechnic, sai kawai na try UK.
Wudil ina kenan?
Wudil University of Technology ta Wudil. Da kuma Kaduna Polytechnic ko digiri Ko digiri.
Kana so ka yi masters a can ko me? Eh?
Digiri. Ai ina da masters in civil engineering, ina da postgraduate diploma in civil engineering. HND inda nake da ita shi ita ce basic.
To me kake nema a Wudil?
A Wudil in yi digiri in civil engineering. A Kaduna Polytechnic ko ne HND in civil engineering.
Amma a can kana da masters in civil engineering.
To ai with wannan sun ce basic din ne wai ba ni da shi.
So ba za ka iya PhD ba kenan?
Architecture ce. Da ne ake, amma yanzu doka sai dai dole ne HND ko digirin ma must be engineer.
In ba haka ba za ka yi PhD ba.
Za ka, a'a, ba PhD ake magana, registration da ƙungiyar injiniyoyi. Saboda haka wannan ce
Registration na Nigerian Society of Engineers.
Saboda haka na je na je Korean Haka.
Ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya.
So dai daga ƙarshe kurin na yi applying waje, na sami University of Derby. Su da na tura musu duk sai suka ce in yi processing transcripts directly from the institutions I attended to their school, to the university. Saboda haka suka yi.
Me ka nema a can?
BEng honors in civil and infrastructure.
Dan dai ka tabbata cikakken injiniya.
Tura musu script din ma nake gaya musu gashi gashi ga abin da nake ma degree in civil engineering. Da na processing transcript ina na je duk sai suka tura mun. Na yi University of Derby, University of Liverpool, University of Nottingham. Duk sai suka turo mun zan je na yi 18 months Bachelor of Engineering honors in civil and
18 months.
Infrastructure engineering. To wacce take the list wacce tafi more favorable to me, wa daidai kuɗi na, ita ce University of Derby. Zan biya 32,750 a Derby, a UK, England.
A ina take?
East Midlands ne. Tana tsakanin Leicester da kuma abin nan Manchester.
To duk wannan, ranka daɗe, scholarship ka samu ko kai ka ɗau nauyin kanka da kanka?
Ni na ɗau nauyin kaina da kaina. Kuma ina aiki ma lokacin.
Ikon Allah. Gashi wata ma kana kasuwanci kuma.
Eh, ina da dai abubuwan ƙoƙari.
Masha Allah.
Saboda haka dai saboda haka That was 2009, 2010, 2011.
A wace shekarar ne kenan wannan ta faru?
Saboda haka da na je, muka je wajen orientation, sai aka ce ana running three semesters ne, autumn, spring and summer. Ana ba da za ka yi minimum of eight modules, maximum of 12 modules.
To lokacin ni ba abin da na je karatun ne. Sai da haka na zan ne takwas, na sake takwas, na sake takwas. Sai na janyo huɗu na ƙara, sai na 12 a autumn, sai na sake yin 12 a Is flexible.
Wato abin su karatun is flexible. Da a Najeriya ne duk wannan zai yi kuwa?
Ba za ta yi ba gaskiya.
To me zai hana mu a Najeriya a mai da shi haka?
It's a good thing. Amma dai to alhamdulillah, yanzu ana samun matasa wanda sun je wajen sun yi karatun.
Sun yi karatun.
Kuma sun san me ake a can.
Suna dawowa gida kuma.
With the time I definitely A'a, suna dawowa.
Amma an ce fa yawanci ba sa dawowa inji.
Suna dawowa. In ka je yanzu ayo ko da dubi scholars na wannan gwamnati Na Kwankwasiya.
Na Kwankwasiya.
Ga waɗansu can, they have excelled in their field of endeavor. They remain there.
Gaskiya ne. Ga wasu kuma sun dawo.
Amma suna zuwa nan, damar da suke da a can suna ja. Tunda su ma ga irin abin da aka musu. Ana ci gaba, Alhaji.
Alhamdulillah.
Kuma time will come to tell.
Wato wasu mutanen ne suke kallon ya rashin ci gaban. Shine wanda ake cewa half glass, half empty glass mentality.
Yanzu misali yanzu misali nan Yanzu misali nan da muke hira, ba a Kano ba, irin wannan guda nawa ne a Northwest? Bara na takaita a Northwest.
Gaskiya ne.
Guda nawa ne?
Ai ni ma ka bani assignment.
Saboda haka Alhaji, Alhaji, ci gaba ne.
Gaskiya ne. Ana samun ci gaba.
Yaro tun ina ƙaramin sa kawai ana exposing ɗinsa to me yake so.
Gaskiya ne.
Kuma more ana exposing ɗinsa to practical aspect ɗin ne, da hannunsa ne da kwakwalwarsa zai yi. Kamar da nake ga maka wancan da na je na gani, ai drop out ne ma, wa'yansu 'yan shaye-shaye ne.
A ina din?
A kamar a America da nake ga maka, National Association of Home Builders of United States.
National Association of Home Builders na America.
Of United States.
Zuwa suke tsinto mutane a bakin titi ko?
Su ƙungiya ce ta masu production building materials. Ceiling, fenti, duk irin wannan. Amma duk abin da kai, suna da wani regulatory agency da sai in ceiling ne, sai ka kai shi sample, sai an je akwai strength da ake buƙata, sai ya kai wannan kafin ma a ƙyale ka ka kai kasuwa ka sayar. Sai an gwada, sai an auna, sai an yi checking, sannan su clearing ɗinka, sannan kuma
Mu a nan babu regulatory agency da suke irin wannan, in kai bulo a tabbatar mai kwari ne.
Ga su Ga su standard organization.
SON ko?
Yau wato matsalar yin ne a yi shi yadda ya kamata ne.
To a nan ne ake yin ta.
ake buƙatar dai a sake ci gaba. To saboda haka dai na je dai, Alhaji, na je na yi BEng ɗin na dawo. Saboda haka kurum sai na tafi COREN. Sai na je na ba da takarduna, sai na yi jarabawa, sai na ci, tunda na ina da BEng in civil and infrastructure engineer. Kaji ne na yi na zama registered member na COREN, daga baya na shiga kuma NSE.
Masha Allah.
To gashi kuma yau Allah ma ya taimaka. Ni ne ma jagora na chairman.
To ranka daɗe. Eh, kai Alhamdulillah. Ranka daɗe. Me ya zaburar da kai har kake so sai ka zama registered engineer? Har ya sa sai da ka je ka tafi ƙasashen Turai kai wancan BEng
Abinda abinda zaburar da ni, na yi diploma, na yi HND a architecture. Na zo na yi PGD in management, na yi MBA. Na sake PGD environmental management. Zan yi MSc land resources ne, na ga PGD civil engineering. Ni kuma da nake aiki da HND architecture za ta zama more important to me. Ni MBA ɗin ba wani amfani da za ta yi min. Tunda kada ce.
Kada ce.
Saboda haka ka ji abin da ikon felin ɗina. To kuma na je na yi postgraduate diploma, na je na yi master's degree, and I belong to nobody, nowhere.
You belong, You belong to everybody and you belong to nobody.
Ka gane ai? To kaga I cannot stagnate myself. After all, I have the determination. Wannan shine ikon felin ɗina, na je na yi degree so that I can be a registered member na wani abu ɗaya.
To gara kai specialize a abu ɗaya. Kar ka je ko ina dai kana nan kuma ko ina baka.
Of course. To that is what compelled me. Kuma gashi da nayin outrightly Da zama alheri.
Sai zama alkhairi. Na'am, ashe dai destiny ne.
Wani yana Wani yana tura ni wani Malam Isa Ahmed shi ban note in je wajen wani registrar, lokacin registrar na COREN ɗin. Shi ban note na je. Wanda na je duk karɓi takardun nawa. He was ready to register me.
To ina jin kai ba a tsaya ma yi interview da sauransu ba ma kenan.
A na rubuta examination. I wrote the examination, I attended the interview.
Za ka iya tuna wanda ya ma interview lokacin?
Sannan na To ai ka san abu ne da yawa. Kuma lokacin don ma yanzu ana yin North West, ana yin North East.
Ni dai a nawa na tuna da yake a BUK na yi interview ɗina.
Na COREN?
Professor ASS Adamu ne.
Yawwa, to ka san ai ana ɗiba ne for a period. Sai a ɗauke su da lokacin I was an examiner na Nigerian Society of Engineers at that time. Kuma I was even an examiner na COREN. Na yi. Amma in aka yi aka ba ku dama kuka yi, sai kuma a sake ɗebo waɗansu, sai a sake saka su. Ina ganin saboda abin ya inganci. Inda duk kai shekara ɗaya, biyu, uku kuma watakila sai kuma ka zama Sympathetic akan wani ko wani ɗan uwanka ko wani abu. To amma with changes ɗin, daman baka san kowa ba. Doka ce farko yin ka ne, kaga zaka ƙoƙari ka kiyaye duk tsarin. To wannan shine.
To ranka daɗe, yanzu gashi wani ci gaba da aka samu. An ce akwai biliyoyin nerori da aka ware na musamman domin a bawa jami'o'i na fasaha. Kamar Federal University of Technology Babura, akwai wata a Owerri, akwai wata a Enugu da sauransu. Har da ma wasu jami'o'i na ƙasa, har da ta ilimi ma ko ta Shehu Shagari. Ana so a bunƙasa harkar fasaha. Wanne shawara zaka ba wannan jami'o'i na yadda ya kamata su ƙara bunƙasa, ɗago daga wancan tsohon tsarin da muke mai ba mu kwaikwayon ƙasashen da suka ci gaba?
Alhamdulillah, zuwa wajen aka yi. Ai ka san ɗazu ga tambayar da kai mun. Ka fahimta ai. Saboda haka wannan kuma ka san COREN ta yi ƙoƙari. Yanzu serving president ɗin da yake, he is from the
To ko ƙoƙarin su ne ma ya je wajen minista Tunji Alausa ɗin.
Shine saboda sun kawo canje-canje, a lot of canje-canje da zai taimaka kar mutum ya zama redundant, kar ya zama frustrated. Ko artisan ne, yanzu zaka je kai register da COREN, zaka zama engineering craftsman. Ka san category ɗin huɗu ne. Akwai na farko shine masu digiri, shine registered engineer, wanda yake da digiri ko yake da HND, PGD, ma da PGD sai ka zama, amma yanzu sai kana da masters ma.
Professional.
In kana da HND, ka ji wani setback, ka gane? Saboda haka idan kai sai ka zama engineer.
Yanzu sai kana da HND.
Idan HND, da HND zaka register da COREN.
Za ka zama engineer?
Engineering technologist.
Okay, ba za ka sa wannan ENGR ɗin ba.
Yawa, kai engineering technologist ne.
Technologist.
In diploma ce da kai, sai ka zama engineering technician.
To amma ya Wannan da dichotomy ɗin bai kamata a ƙale haka ba a A haɗe.
Idan trade test ne. Ana zuwa wajen. Ana zuwa lokacin da fasaha ce za ta zama ingantacciya, ba ba certificate ɗin ba.
Tunda yanzu duniya ci gaba, ba magana certificate ake ba.
Shi yasa Shi yasa nake
Me ka iya a aikace, ba me ka karanta ba.
Excellent.
Tunda na taɓa zuwa wani, ina jin ko annual general meeting ne na COREN, na ji shugaban COREN na lokacin wajen shekara 4 da ta wuce ina cewa ai a ka'idar ma ba wa mutum wannan damar ta cewa ya zama registered engineer, wato akwai damar da ko da mutum bai ma je jami'a ba, amma ya kirkiro wani abu ko ya kira wani abu ko an ga wani abu da ya kawo ci gaba na al'umma, za a iya bashi wannan damar.
Za a auna shi. Wannan gyaran ɗaya daga cikin gyararrakin da suka yi kenan a COREN ɗin.
Yanzu gyaran ya tabbata haka?
Gyaran ina nan.
Ana so a hankali a tabbatar da shi.
Ana so a hankali a tabbatar da shi. Abu ne da COREN ba za ta iya ita kaɗai ba.
Haka, gaskiya ne.
Akwai kuma regulatory Policy makers.
Policy makers ko?
Kaga akwai universities kuma ka san har yanzu da wannan disagreement din between polytechnics and universities.
Sai an je an gyara kundin tsari da sauransu. To yanzu ranka daɗe, tun da kana cewa, zan iya cewa kana da alaƙa da jami'a ta Ahmadu Bello University. Wanne ci gaba wannan kuɗaɗe da aka bayar a kan shi kanshi a tallafa technology zai kawo ci gaban koyan abubuwan da suka dace na zamani na ci na al'umma?
Abin da yake faruwa.
Sorry, kafin ka je ka bamu ansa, sun ce lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah za mu dawo sai mu ji amsar da injiniya zai bamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar.
Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi mun zo daidai gabar da injiniya Dr. Murtala Alhaji Garba yake so ya mana bayani akan shawara da ya kamata da ɓangaren su wanda suke da ruwa da tsaki a cikin harkar fasaha da kuma injiniyanci a Najeriya. Wace shawara za su ba wa jami'o'in da aka ba wannan tagomashi na ƙarin kuɗaɗe biliyoyin nerori don bunƙasa harkar technology a Najeriya?
To, kamar dai ni ina na sani, su universities ɗin daman suna da idea. Amma support ɗin ne, financial support ɗin ne.
Babu.
Babu. Kuma wannan ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba. Domin akwai kamfaninnikan da saboda irin wannan ɗin yara za su fito, kuma ka san yanzu yaran da ƙwaƙwalwa, saboda rayuwar ta canza ne. Learning facilities ɗin ba irin na da ba ne.
Ba irin na da ba ne.
Ga a handset ɗin komai sai ka yi.
Handset. Wani abin da hardware ne, yanzu ya dawo software, yana cikin hannu.
Da mutane kuma Kwamfuta da ake gani.
Wayar ita ce abubuwa da yawa na laboratory.
To yanzu wayar ta yi superseding ma kwamfuta. Ƙaramar kwamfuta ce. 3/4 na abin da za ka yi da laptop za ka yi shi da handset ɗinka. Ka fahimta ai? Za ka yi email, za ka yi komai, gashi nan Google, ga wani ma AI sabo
Zaka suna da damar duba wa'annan kayan aiki ne suka dace na zamani.
Saboda haka it will ease process ɗin actualizing one's dream. Wani ina da idea, he has the know-how, amma to practicalize it, he is financially incapable.
To amma Injiniya, za ka ga a jami'o'i sai ka ga kusan ba a bayi wa laboratories ko kuma in ce experiments ɗin da ake yi, musamman undergraduates, ba a bashi priority da yawa. Sai ga an bashi ɗan credit ɗan kaɗan, su ma kuma ɗaliban wani sa'in suna ta complain, suna ta ƙorafi cewa wani abin sai a zo ranar yin practical ko experiment ɗin nan ba kayan, ko kuma ranar yin wannan ya kamata a ce sai da aka yi theory ɗin shi kafin a zo a yi practical.
Babu kayan.
To sai wata ran sai a zo a yi practical ɗin kuma ba su fahimci ma me ake abin dai ya kamata a ce an tsara shi yadda zai amfani ɗalibai bayan sun fito daga jami'a.
Wato kaga wannan ɗin support ɗin, wannan initiation ɗin da aka yi, ai kaga za a yi releasing funds. Ko? To saboda haka da can kayan practicals ɗin ne ma da Bahaushe yake cewa in dambu yawa baya jin mai.
To an ce in aka zuba duro guda zai ji.
Ka gane? To ai abin shine ita kanta laboratory ɗin ta yawa students ɗin kaɗan.
To ginin ma babu wanda zai ishi ɗalibai.
Saboda haka sai Saboda haka sai wani ya gama.
Sai dai a yi batch batch.
Yawwa, sai wani ya gama Kuma ai shi sa zaka ga har yanzu daga masters ɗin har PhD ɗin, ai zaka ga limited number suke bayarwa.
sannan wani ya karɓa. Gaskiya ne.
Saboda babu damammakin. Amma wannan support ɗin da aka yi, wannan initiation na innovation ɗin, it will help matters. Inda jami'a za ta ɗauki mutum tara, yanzu za ta iya ɗaukar mutum 20. Alhaji, ci gaba ne. Kuma sannan performance ɗinsu zai fi na baya. Ka fahimta ai?
Na gane.
Saboda waɗannan facilities ɗin, new introduced facilities da ake da su.
To amma injiniya, duk da akwai project da ɗalibai suke ta yi na undergraduate da postgraduate har a cikin Faculty of Engineering ko Schools of Engineering. Za a gashi nan an tattara su, wataƙila a library an tattara wannan write ups ɗin, ko kuma in kayan da aka kera ne ga su nan a laboratories. Me yasa ba za a ba da shawarar a dinga tsamo irin wannan project ɗin ana actualizing ɗinsu, a kera su, a zo a sayar a kasuwa?
To, a To ni kuma a wannan abin da na ɗauka na gani shine matsalar daga su jami'o'in ne ko kuma to da duk guda biyun ne. Daga su jami'o'in ko kuma watakila su ɗin suna yi, amma wanda za su yi sponsoring abin ne. Ordinarily duk wani kamfani ya kamata a ce yana da research and development department.
Haka, R&D.
R&D. Ka gane ko? Kuma wannan department ɗin fa kusan shine think tank.
Wato yanzu ana buƙatar haɗin gwiwar jami'a da kamfanoni da kuma gwamnati.
kamfanoni Da gwamnati.
Shine suke cewa triple helix.
To ka gani?
Ya kamata a ce kowa ya bada tashi gudunmawar, a haɗa kai, ba a dinga operating in silos, kowa ana zama 'yan murna ba kenan.
Very good. Kaga kamfani ne, kana da idea, ga wani abu da kake so ka yi sabo, amma baka da professional expertise ɗin. Ya za ka samu the professional expertise?
Sai kai liaising da university. Ga abin da nake so na yi, amma ina so a min a practicalizing ɗinsa, in ga reality ɗinsa zai yiwu.
Zai yiwu.
So that ni kuma I can market it.
Kamar misali ya gano aka ɗan ƙara abu, wani abu, za a iya samun inganci, a gwada masa lallai zai yiwu.
Kaga in wannan izo i kawo, su kuma jami'a sai su tafi department ɗin da yake da wa'annan students ɗin, sai su yi selling idea to one or two, sai su ba su dama to su yi wannan. Yayin da za su yi shine research ɗinsu, da shi za su yi graduating. Ka gane ai, from inception to logical conclusion. Kuma za su zo su yi defending. Kaga lokacin da aka zo za a yi inviting su da suka kawo suka ba da support ɗin, duk watakila sample ɗin da zai samu, abin nan, test da zai je yi, duk dai process
To yanzu dai gashi gwamnati ta yi nata.
Zaka ji, kaga processes ɗin. Saboda haka yayin da kai ka bayar, in aka zo aka yi maka maram, ai zai yiwu. Saboda haka shi
Ta yaya mu daga kamfani za mu samu ƙwarin gwiwar cewa in muka kai wa wannan jami'ar wannan research ɗin akan wannan na'urar, in muka biya kuɗin kuma za a sami return of investment, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Yawwa, shine ai za ku yi yarjejeniya.
A'a, samar da ƙarfin gwiwar ma ka ji cewa wannan jami'ar za ta iya yi, ta yaya za su yi convincing ɗinmu?
Ta yadda za su yi convincing ɗinku, Alhaji, shine da ba yanzu ba ce. Kamar da nake ga maka, technology ɗin.
Kuma kamar yadda ka faɗa, an fitar da wasu karatu waje sun dawo kuma.
Technology ɗin ƙaruwa yake yi. Abin da da za ka fara, malamai ne ma za su yi discouraging ɗinka, babu kayan da za ka complete.
Haka. Yanzu fa?
Yanzu kuwa ga wannan innovation ɗin da izo na ɗaya kenan.
ga Ɗauki an kawo daga gwamnati.
Ga ɗauki an kawo daga Gwamnati. Kaga ita jami'a kuma, most of wanda suke yanzu jami'ar, matasan da suke duk sun je wajen, sun ga Sun ga irin karatun da ake yi.
sun je Turai, sun dawo.
Su ɗin ma ba su da sha'awa da ta wuce su yi irin wannan.
Gaskiya ne.
Su taimaka na.
To amma suna fa korafi irin wannan wanda suka dawo, don akwai abokai na a cikin wanda sun je waje, ƙasashen da aka ci gaba, sun dawo suna jami'a, suna korafin in muna caccakar su, yaya kun je kun koya kaza da kaza, ba mu ji kun fara koyar da shi ba? Sai su ce ai babu a curriculum, kuma sun yi ƙoƙarin shigo da shi curriculum din, an hana su.
Na'am. To ai shi yasa ai ka san tun a baya ni ma na yi maka wannan zancen curriculum ɗin. Amma curriculum ɗin yanzu ana gyarawa.
Shi ma ana gyarawa.
COREN ta shiga ta ba da input.
To, masha Allah.
Ka fahimta ai. Abubuwan ka san kuma ba lokaci ɗaya abruptly yanzu ka fara kuma yanzu ba zai yiwu ba.
yanzu za a ga outcome Sai an bi a hankali, mataki mataki.
Ba za ka Yawwa. Amma products na universities da ake samu yanzu da kuma haɗi da waɗanda suka fita wajen suka je suka yi, za ka ga ana samun ci gaba. Yanzu abin da ya rage wa gwamnati, tun da gashi ta shigo, za ta Za ta shigo da kuɗi.
Ta shigo.
To kuma yanzu abin da ya rage mata ta yi da kuma gwamnatin shine ta nemi kuma kamfanonin.
To, okay, gwamnatin ce za ta nemo, ba jami'a ce za ta nemo ba?
A'a. Gwamnatin ce.
Za ta nemo kamfanoni kuma.
Ita ita jami'a hannunta a ƙasa yake. Ita tana da know-how.
Ga ilimin tana da shi.
amma ba ta da yadda za ta sarrafa ya zama reality.
To, sai ta nemo kamfanoni.
Amma su kamfanin in aka ci gaba da educating ɗinsu, su da kansu su create wani abu.
To, abin da nake nufi, dakta, yanzu jami'ar ce za ta zo ta nemi kamfanonuwa ko gwamnati ce za ta ɗauko su ta haɗa su a guri ɗaya?
Gwamnati ce za ta kamata ta haɗa su da su.
To, wato kan misali a ce ita ma gwamnatin ta kai wa su ma kamfanonuwan wani ɗauki wanda su ma aka ga musu za su ji.
Ɗauki.
Kar kawai a zo a kira mu a ce to ku kamfanonuwa ku zo, gashi ga ku ga jami'a, sai a ɗan yi wani abu su ma wanda za a jawo hankalin kamfanonuwa a ce to yanzu muna so ku ringa samar da ci gaban al'umma ta wannan haɗakar.
Kana da Raw materials ɗinka, ka yi sourcing raw materials ɗinka, kana so za ka producing wannan yadin, amma in ka tashi mixture da kake yi da komai da end result ɗinka shine za ka yi producing yadi bundle 100. Ka fahimta ai? To sai a zo da wani sinadari ɗaya ko biyu da za a ce kaga wannan sinadarin gashi mu mun yi inventing, amma ka zo a haɗu a yi collaborating, a practicalizing ɗinsa. In Allah ya taimake mu, Alhaji, madadin yadi 100 da za ka yi producing, in aka saka wannan, za ka saka wannan, ka zo ka yi haɗa da su, material ɗin da za ka yi producing zai fi wanda kake yi ƙarfi. Sannan kuma zai fi bada, zai yi auki. A madadin kai 100, za ka iya yin 150. Kuma ka ga dama ka ƙara kuɗi ma, saboda quality ma ba zai zama ɗaya ba. An daɗa inganta shi, kuma sannan kyansa a kasuwar ma zai fi sayo. Saboda haka wannan shine. To kaga jin wannan Daman shi ma abin da yake nema kenan, kuma riba. To gashi kuma gashi an bashi idea, ka gane ai? To amma sai ka bada kaza, sai ka bada kaza, kai ma sai ka shigo ciki ka yi sponsoring kaza. To an yi sponsoring, daga ƙarshe kaga R&D ta zo ta yi tasiri.
Yanzu dai, dakta, kaga an samu headway. Da muna cikin abin da ake cewa chicken and egg paradox, ba a san ta ina za a fara ba. Kamfanoni ne za su fara ko gwamnati ko jami'a? To yanzu Yanzu gwamnati ta fara.
Amma an zo wajen. Ta fara. Saka kuma su ma kamfanin haka za su yi. Gwamnatin ce dai, su standard organization ɗin nan, su ne za su tafi, ka gane ai, su yi massive mobilization, su yi educating mutanen namu, a ringa shirya wani workshops for stakeholders din, ka gane ai, zaka fara ta sama ne.
Kamar kwanan nan Naga a BUK an haɗa engineering conference, kuma an tattaro stakeholders.
Excellent. To duk kaga irin wannan su ne hanyoyin da za a sosai da sosai da sosai.
Kuma an tattauna abubuwa masu amfani, kamar irin sunan triple helix da sauransu, an yi wa mutane bayani a aikace ga abin da zai iya yiwuwa.
Alhaji, da Da NEPA ce kawai. Da NEPA ce da sun ɗauke wuta sun kenan, sun yi crippling kowa.
Yanzu fa?
Saboda haka sai kuma aka zo ana samun injina, generators, amma ba kowa ne yake iya affording sayan generator ba ma. 75% sun dogara ne da wutar lantarki ta NEPA, amma sai aka zo ake introducing generator. Alhaji, yanzu gashi mun zo wata shekarar da yanzu ana maganar solar.
Solar.
Yaro kamar wannan a gidansu sai yi wani daga wajen products ɗin, daga wajen ku.
Daga Ingausa muna ta rainon yara suna sa solar.
Daga Ingausa. Ka gane? Kuma sai su je gidansu sai su sa.
Kwarai da gaske.
Babansu zai ga haske har ɗaki, har ta yi amfani da fanka. Ku kenan daga nan.
Gaskiya ne.
This is it. Ana ci gaba.
Mu ma mun ba da tamu gudunmuwar.
Very good. Kun ba da taku gudunmuwa, gagarumar gudunmuwa. Ku taku mai inganci ce, Alhaji, saboda yaran da basu balaga ba ma, basu taso ba, tun da ƙuruciyarsu kuke ba su dama su yi amfani da kwanyarsu da kwakwalwarsu.
Ƙwaƙwalwarsu. Gaskiya ne.
Kuma yau da gobe ta ƙi wasa da Bahaushe yake faɗa. Yanzu yayi wacce zai haska kwai. Ka gane ai? Amma saboda ina zuwa nan kuna daɗa bashi training, sai kuma ya fara tunanin ya zai haɗa in an kunna rediyo ya haɗa da rediyo ma.
Gaskiya ne. Gashi robotics ma duk mun shigo da shi na yara.
Very good.
Kamar ajin da muke na Catch Them Young, kaga mun Shekara 7, 8 suna coding, suna programming.
Ci gaba ne. Very good. To yanzu to kaga yanzu ku ɗin kuma ku ci gaba da yin program a rediyo da talabijin. Ku ɗauki yaran Da social media.
social media.
Ku ɗauki yaran da suke ƙwararru ne, Allah ba su ƙwaƙwalwar. Ga wani invention da suka yi, wani sabon abu ne, amma shi ku je ku nuna duniya ta gani. Sai kuma ku tafi wajen kamfaninnika. Sai ku tafi wajen masu kuɗi, Masu hannu da shuni.
hannu da shuni.
Ka gane ai? Su ma ku kira su, ku yi musu, ku ba su labari.
Venture capitalist zo su
Ka gane? Ku kira yaran a gaban su kamar yadda suke zazzaune kurin, ku zo, yaro izo, shi wannan ga abin da i, ga abin da i. Saboda haka gashi i gwada.
A gani.
A gani ra'ayi aini. Amma idan an samu support, to zai fiye da wannan ma. Ku ne masu kamfani na ku, Allah ya baiwa kuɗin.
Ai yanzu mun fara dan samun wannan ci gaban.
Ka gane? Idan za ku yi, ku zo ku haɗu da shi, ku haɗa mu ne a tsakiya. Saboda haka ku ba da kuɗin ku.
Ai yanzu haka dakta, kamfanoni yawa sun fara zuwa, Suna ɗaukan ma'aikata daga cikin yaran da muka rena.
Daga ƙarshe- Of course. Very good.
Ce mu ba su yara shida, mu ba su biyar, mu ba su uku daga kamfanonuwan cikin Kano da sauran garuruwa.
To kaga to abin da ya kamata ku kuma ku yi shine kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku dinga bibiya.
Eh, ana bibiya.
Lokacin da suke hutu, ku kira su. Product ɗinku ne, ɗalibanku ne. Ku creating alumni. Ƙungiya ta waɗanda sun gama sun tafi.
Graduates in Ingausa.
Graduates ɗin. Ku da kuke nan kullum kuna samun ilimi sabo. Su da suke can sun riga sun fita. Ilimin su ya tsaya a nan. A kamfanin a kamfanin su ne isassu.
Ana ƙara
Amma za a samu stagnation.
In suka zo nan kuma sai a ƙara boosting kenan.
Amma lokacin da kuke kiran su su zo su kafa ƙungiya, lokacin da za su zo nan su yi taro, sai ku zo ku gaya musu, to gashi ga ma duk lokacin ku ga ina kuka tsaya yanzu, ga Ga ci gaba da aka samu hawa huɗu.
An samu ci gaba.
Saboda haka ku zo ku sake yin wani course.
Gaskiya ne.
Kuma mu da muke nan, duk wanda yake ɗalibin mu ne, idan ana da biyan ₦60,000, ku za mu ba ku a discounted da za mu ba ku shi ku yi a ₦30,000. Saboda ku kyankyasan mu ne. Muna alfahari da ku. Su ɗin da suke can, wata in sun zo sai su ga nan ne alma mater ɗinsu, kuma gashi Allah ya musu arziki, sai su zo ƙungiyar ta, sai su zo zauna, sai su zo su same ka. Sa da nan muke cin abinci. Ni ga ni ina da gidan kaina, ina da menene matsalar ku?
To, su fara supporting ɗin mu ma kenan.
Of course.
Oh, ikon Allah.
Of course.
Gaskiya ne.
Menene matsalar ku sa da za ku ƙara abin ya zama faster?
Da in a shekara ɗaya za ku sami gudunmawa Mataki uku za ku yi.
Wace irin gudunmawa zan iya baku?
Samu za mu iya baku support. Ku sa kasance a shekara matakai biyar za ku ɗauka. Ka fahimta ai?
Haka.
Su masu kuɗi da shuni, kuna musu irin wannan programs ɗin. Kuna educating ɗinsu, su ɗin sai su zo, shi ma ina da idea, gashi, a je kamfaninsa, gashi, ga yadda yake, ga yadda yake da mashin ɗinsa.
To dakta, wannan abin da kake faɗa duk a Turai haka suke ne inda kuka je kuka gani?
Haka ne. Ni kai nake ga maka fa, ni da na yi fa digirin da na yi, thesis ɗin da na yi, su suka yi sponsor. Su suka biya da kuɗin su na yi.
Su suwa?
Kamfanin da ya kawo topic ɗin da na yi a nawa.
Allahu.
Saboda haka da su suka sponsor na tofa shekara 4 a jere, kullum sai sun turo min pound sterling 1,750 shekara 4. Saboda wancan da muka yi da su suka samu.
Ikon Allah.
To saboda haka nan ma mutanen mu, al'ummar, wallahi akwai masu jin kai.
Kamar wancan ba labarin da ka fara ba mu na ƙungiyar Builders Association ne ko?
Eh.
Ka ce suna zuwa su tattaro yara har da masu shaye-shaye ma.
Su suke yi, kuma wallahi nake gaya maka, in suka je, na farko dai za su fara rarrashin su, za su fara nuna musu Matasa.
Irin yara marasa aikin yi, matasa.
Saboda haka za su fara nuna musu, daga nan sai su ringa duba basirar kowa level ɗin da Kai me ka fi so, me ka fi sha'awa?
A ina basirar ka take.
Ni za fi so na yi furnitures. Sai su ɗauke Yawwa, Of course.
Tunda sha'awar tana sa mutum mai da hankali.
Saboda haka sai zaka ba su abinci da safe, zaka ba su abinci da daddare, zaka ba su abinci da ranar da daddare, Alhaji. Ka gane ko? Saboda haka sannan sai ka zo kuma, saboda output ɗinsa shi da zo yake contributing, an fara samun ci gaba, shi ma ya fara impacting.
Gaskiya ne.
Sai ka fara ɗora shi akan allowance. Ba za ka ƙyale shi ita ba. Akwai irin abin school day da ake yi. To kamfaninnika ake gayyata. Su kamfaninnikan da za su zo, su kuma student ɗinku sai su yi showcasing potentials ɗinsu, potentialities ɗinsu.
Showcasing abubuwan da suke. Kamar ranar graduation ceremony.
Gashi Yawwa, wani rediyo ce, amma ga yadda ita, ga yadda ita, ga yadda ita. Wani da ike wannan harkar ike yi, sai ka ga yayi development
Wato maimakon yadda wasu makarantu suke a zo a sha kiɗa a tafi, an yi graduation ceremony.
Tafi kawai
Ashe ba haka ake
Ba daidai bane, ba haka bane. Ya kamata su da suka zo su yi, Alaji. Saboda haka in suka zo sai su kawo wani abu sabo. Su wa'annan masu kamfanin duka da aka inviting suka zo suka gani. A to ai ni ka gani ina yin wannan, amma ni ban kai wannan stage din ba, a wannan stage din nake. To ka zo mu yi. To kaga inda ku kuma sai ku shiga tsakani.
Tsakani.
To sai ku shiga, to gashi gashi. Kai ga abin da kake da shi, shi kuma gashi da wannan. To saboda haka a yi agreement. Ku ne alƙalan, ku ne za ku shiga tsakani. Saboda haka sai ku ba su shi, sai ije sai improving nasu, dole zai biya wani abu. Ba za su bayar a kyauta. Za ku bayar ne a subsidized rate da shi bai matsu ba, shi bai takuru ba, shi wannan ba a matsa masa ba, kuma za ku samu wani benefit, za ku samu wani percentage.
Da gaskiya a wannan gabar dai, dakta, mukan ɗan yi da ƙaramin iya takadiri iyaka ƙarfin mu, mukan ɗan tsinto wasu masu basira da muka gani a gari, masu ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. Ko muna ganin bambanci.
Ai dole ne.
Saboda su wannan support ɗin da ka ba su, ka ɗauko su from nowhere, ka koya musu ƙirƙire-ƙirƙire ko installations ko wani abu makamancin haka, sai ga gudunmawar da suke bayarwa a wajen ci gaban kamfanin ya ɗaɗɗara na sauran mutanen.
Of course. Ai sosai. Alhaji, duk yaran nan yan shaye-shayen nan, ba fa kurin school Za ka je ba school drop out ba ne.
Haka kawai suka fara.
Waɗansu ma har fa digiri sun yi. Shekara 5 ba aiki. Tun kana zama a gindin benci, a gindin bishiyar unguwarku, Alhaji. Har wani ɗan iska sai ya zo yi exposing ɗinka to shaye-shaye. Ba ruwansa. Sai ku zo ku ringa irin jagaliya, Alhaji.
Har mai masters na gani ranka daɗe. Dakta, har mai masters na gani two degrees.
To, amma Alhaji, amma da irin wannan da suka zama exposed to drugs ɗin, da irin wannan za ku ringa tsamo ƙwaya biyu ko uku ku yi gwaji.
To ai dakta, wanda ba su zama exposed ɗin ba ma to drugs suna nan sun cika gari.
Alhaji, Alhaji, su wanda suka cika garin ba su zama exposed to drug ba, threat ɗinsu kaɗan ne.
An rasa yadda za a yi da su. Ai can za su koma aka bar su.
Ka gane, it's good, amma su wanda suka je can ɗin, su kuma ai sun kware, sun zama professors ma a can tsarin.
To amma dakta, ka san wato rehabilitating wanda ya fara shaye-shaye har ya zo ya koyi sana'a ba ƙaramin aiki ba ne. Sai an yi rehabilitating ɗinsa sannan a reintegrating ɗinsa ya dawo cikin mutane.
Za a yi, zaka ji. Ai idan ka san na iya abu, sai na proving worthiness ɗina, na yi shi an gani, practically ya tabbata. Ku yanzu kuna yin wannan. Next thing da ya kamata a yi shine collaboration da kamfaninnika da gwamnati.
Idan misali Ai gwamnati ita za ta yi rehabilitation centers ɗin.
Kamar da rehabilitation centers. Babu private?
Private ma in suka ga dama za su yi su. Kuma za ka ga in suke ma za su ringa a ringa biyan su ne. Sai dai su ba da subsidy masu iyayen yaran.
Waye zai biya su? Ai yawanci ba su da ƙarfi da za su biya kuɗin rehabilitation.
Amma wanda zaka ji amma wanda suka zama exposed, irin wanda kuka janyo na titin. Ka gane ai, gwamnati za ta shiga ciki. Sannan well to do individuals.
Wace gwamnatin, ta jiha ko ta tarayya ko ta local government?
Tun daga karamar hukuma, Alhaji, tun daga karamar Sosai da sosai.
Duk three tiers of government ɗin nan. Kowa ya kawo nasa gudunmawar kenan.
Kaga, Da fa na yi aiki da local government. Da in a local government, in aka sami yaro ya gama secondary school, ya samu admission, amma he cannot pay for the registration fee, Alhaji, local government ce za ta yi. Har ma wani allowance zaka ga tana ba su monthly, 3,000, dubu Local government tana yi, ka gane ko?
Duk local government suke wannan aiki?
Saboda haka in mace ce aka ji ta gama secondary, za ta
To ai yanzu an ce ba su da autonomy.
Zaka ji za ta shiga higher institution. Alhaji, bayan an biya mata kuɗin ma, in za a registration ɗinta ₦8,000 ne, za a bata wajen 15,000 ko 20,000 da biya registration ɗin, kuma sannan ta ɗan ɗinka ɗan kayayyaki ma, saboda gidansu daman ba masu ƙarfi ba ne, da kuma kuɗin ma da za ta ringa zuwa makaranta.
Dakta, da fa kenan da suke da da local government take cin gashin kanta.
Sai a ɗora, sai a ɗora. Yawwa.
Yanzu an ce ba sa cin gashin kansu.
Yanzu da ba sa cin gashin kansu, amma suna rubutowa, ana ba su approval.
dama su rubuto.
Eh, in suka dawo kuma a yi an ci gaba.
To, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora a inda dakta ya tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi injiniya na ta ba mu shawarwari, musamman ma har mun zo ɓangaren ƙananan hukumomi, wanda daga nan ne watakila zai ji za mu ji yadda za a ba mu shawara ya za a yi a jiha, yaya za a yi a gwamnatin tarayya wajen samar da aikin yi ga matasan da suka cika gari. Wasu sun ma gama jami'a kamar yadda ya faɗa, wasu kuma ko sakandare ma ba su gama ba, ba su turanci da lissafi ba, balle ma har su ci gaba da karatu. Wasu ma kai sun zama 'yan ƙwaya. Dakta, yaya za a yi da bayan Allah nan ne?
Yadda za a yi da bayan Allah shine duk abu ne da yake haƙƙi ne na duk kowa.
Kowa da kowa ne.
Kowa da kowa ne.
It's everybody's business.
It's everybody's business. Ka fahimta? A unguwarmu, ni yanzu a inda nake, sai a je da dawaki a yi ta sukuwa.
Ai ba iya inda kake bane, mu ma ana mana.
Zaka ji.
Duk da dai mun ɗau mataki, alhamdulillah.
Zaka ji. Sai a je a yi ta sukuwa. Sai yaro ya je da motarsa isa mata tinted, su ta shaye shaye, su je su baki, kuma sun bar unguwarsu sun zo.
Motar ma ana zuwa da gudu da ita a buge mutane.
Saboda haka, Alhaji, mu abin da muka fara yi, ni ne chairman na unguwar.
Na kwamitin unguwa.
Da muka zauna muka yi meeting, ba yadda za mu zauna fa. In muna ganin mun isa da 'ya'yanmu, to baƙi za su zo su gurɓata mana su. The first thing da muka yi, sai muka demarcating area mu. Sai muka tafi Mariri police station. Muka je muka samu DPO, muke ga masa gashi gashi ga abin da muke so mu yi. Wallahi, outrightly he was overwhelmed. Yace mu je unguwar taku in gani. Da muka zo Mariri.
DPO ina kenan?
Police station.
To, Allah ya saka masa da alkhairi.
Da muka zo da shi, muka ce ga inda muke so, ga inda muke so, ga inda muke so, za mu sa gate ne wacce ake ɗagawa.
To ba Ku ba rufe hanya kuka yi gaba ɗaya?
Rufe. Ba ma Rufewa ba tukuna, ba mu je wannan Eh, Barrier ce.
Irin barrier ɗin nan ku sa kenan? Wacce za a ɗaga.
Daga 11 za mu sa mu kulle, za mu sauke, za mu sa kwado a rufe.
11 na dare.
Na dare. Hanya ɗaya ne, kwararo ɗaya ne, tunda da tituna. Sai dai ka biyo ta nan, ka bi kwararon da zai kai ka gidanka. Sai kuma da safe ƙarfe 7, ai ƙarfe 6, sai a zo sai a buɗe. Dama mun ɗauki 'yan vigilante da muka yi musu uniform da takalma da komai, muke biyan su duk wata. Saboda haka su kwana suke suna zazzaga unguwar.
To dakta, ban katse ka ba, shi wannan abin da kuka yi, matakin da kuka ɗauka zai hana wancan sukuwar doki?
Zai hana, tsaya ka ji. Saboda haka da muka yi wannan, sai ya kasance idan suka zo sai a riƙe yaro. Sai a samu matasa sai su riƙe yaro, sai a karɓa dokin. Ka gane ai?
Wataƙila a rufe wancan barrier, a rufe wancan barrier, yadda dokin ba zai iya wucewa ba.
Waɗansu In aka ritsa su, sai a je sai a ɗauko 'yan sanda. Sai mu za mu ɗauki trouble ɗin mu kai musu har police station. Baban yaro ne zai je ya karɓi dokinsa. Mu ba ruwanmu, mun yi namu, ayi an tafi. To kaga ba su tayi sai suka fara
Gaskiya mu a wannan gabar akwai DPO Sharaɗa Police Station Division, mu ma ya ba mu wannan gudunmawa.
Ka gane? Saboda haka wannan da suka ga muna yin wannan, saboda haka from time to time sai su turo mota guda ta zo ta zaga mana unguwa.
To, ana sintiri kenan.
Yana sintiri. Daga ƙarshe sai muka zo muka ga ya kamata mu samu outpost.
Gaskiya ne.
Mun gina office na civil defense.
A'a.
Alhaji, akwai ofishin IC, akwai ofishin 2IC, akwai kanta, akwai wajen da suke ajiye ammunitions, akwai cell, akwai toilets.
Amma injiniya, har yanzu fa ban ji ka zo gurin da su aka samu musu aikin yi ba.
Ina zuwa.
Har yanzu neman tsaro ake yi.
Ina zuwa neman tsaron. Ka fahimta?
An yi ɓangaren samo da matasan aikin yi. Tunda ku ga ku kuna da wannan dama.
Kaga bayan wannan ma akwai asibiti irin shaka tafin nan da muka je muka mai da shi na kwanciya, six bed, kuma da maternity section da za a yi, ga labor room, ga kuma inda za ta zo ta yi rest. Ka gane ai, a cikin mu akwai likitoci da suke da Aminu Kano Teaching Hospital. Suna amfani da Asabar, suna amfani da Lahadi, sai su zo neighborhood ɗinmu duk da suke da kamar irin su 'yan shana ɗin nan, neighborhood ƙauyuka, sai su zo nan.
Yanzu da injiniya so nake na ji yadda kake da dama a Nigerian Society of Engineers da kuma experience ɗin da ka samu a Turai, inda ake samarwa da matasan na aikin yi.
Ta kama kwanciya.
Akwai wani abu da kuka yi a unguwa, a locality? Wani abu yana wahalar da mutanenmu na arewacin Najeriya. Yaya za a yi a samarwa da matasan nan aiki, musamman wanda ba sa shaye-shaye, masu shaye-shayen, ya za a kai su rehabilitation, a dawo a ba su aikin yi?
Albishirinka. Wato Wato daga fara mu zuwa yanzu, ina tabbatar maka mun sama wa yara wanda suke sun yi karatun tukuna kafin na zo marasa karatu da shaye. Na san za mu mun samawa akalla za su kai 65 zuwa 68 aiki.
Aiki A shekara nawa?
To kaga lokacin bai fi shekara 5 da aka fara wannan din ba.
To, masha Allah.
Ka gane ai?
A shekara 5.
Shekara 5.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan mun yi identifying ga wajen da suke shine dabas ta shaye-shayen. Mu ba za mu je mu yi muku magana ba. Kar ma ku shaida muku zo ku ci mutuncin mu. Amma ko akwai kanti da muka yi identifying guda uku.
Masu sai da kayan
Mace pharmacy, chemist ne. Amma su suke sayarwa. Wala Alhaji, ba mu yi ruwa gwiwa ba. NDLEA muka tafi. Muka je muka yi musu bayani. Suka haɗo mu da mutum ɗaya. Izo kamar a abokinmu ne. Na zo na shige da shi, mun zagaye, mun wuce wajen. Na nuna masa nan ne wajen. Ka fahimta ai?
Na'am.
Na zo na huce da shi, na ya tafi. Lokacin da za su zo su yi raidin wajen, ba mu. Kuma an kama drugs ɗin marasa kyau.
Subhanallah.
Kuma an rufe.
Ai yanzu ma fa drugs injiniya, akwai wasu masu kama da kan biro. Waza suke ce mata, kamar shisha ce. Aka yi yar mini shisha.
Na ganta, na ganta. Ka gane ko? Saboda haka sai muka fara tukuna ta ma'in da suke samun abin da za su sha ɗin. Sai muka yi controlling wannan. Guda uku, wurare ne guda uku. In fact, wata mace ce ma yanzu tana can tana serving jail term.
Subhanallah. Duk mai sai musu da magungunan nan da suke shaye-shaye da
Ka gane ko? Duk su ne, guda uku ne, Alhaji.
Wato sai dai yan unguwa sun tashi tsaye kafin aikin NDLEA ɗin yayi.
Da aka ba shi beli, dan iska, sai ya ƙetare. Yanzu an ce ina Ghana, amma dai oho dai.
Wato dakta, sai yan unguwa sun tashi tsaye sannan aikin NDLEA idan ma zai yi.
Ai dole ne. Sosai da sosai. Wallahi mun je sun samu, we have become friends to them. Kaga fahimta ai? Kuma har contacts muna da shi. Saboda haka kawai waya ce za a yi. In suna da matsalar mota, sai mu garzaya, sai mu wani gashi, kana ina, da Allah gashi gashi mutanen za a ɗauko. Da ka sai a je a ɗauko su.
Dakta, za mu je hutun rabin lokaci, na ga suna nuna min hannu.
Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo, duk da na san shirinmu da dakta ba karewa za ta yi ba, amma za mu dawo mu karkale kuma mu ji wasu abubuwan da dakta ya zo da shi a zuciyarsa da zai faɗa, wanda ba lallai ne sai mun iya tambayar su ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda muna tattaunawa da injiniya Dr. Murtala Alhaji Garba, kuma muna tattauna abubuwa masu matuƙar amfani. Zan so in ji, dakta, an yi wani arashi jiya, shine ranar injiniyoyi ta duniya, World Engineering Day. Ban san wacce irin wato ko wani tagomashi na engineering ko kuma samar da ci gaba da engineering yake a cikin al'umma, ko kuma wata shawara zaka ba masu kallon mu da sauraron mu akan engineering ba.
Wato, shi Engineering day da ake, wato wuri ne da ake yin tarurruka, a yi a gabatar da kasidu, faɗakarwa kan waɗansu challenges da ake samu.
4 ga watan March ne ake
Yawa, eh. Yawa, kaga ana samun incessant building collapse. Kwanan nan a Kano gobara wajen hawa uku aka yi. It has to do with safety.
Gaskiya ne.
To in aka zo ana
Wato masu shigar sojan badakare su ne suke shigowa cikin engineering su lalata ayyukan.
suke lalata. Saboda haka ana yin lakcoci ne, ana yin position paper, ana ba gwamnatoci sani. Su mu da muka yi karatun engineering, akwai haƙƙin al'umma, ba wai engineer ba kawai, architect, quantity surveyor, builder.
Builders.
He has a role to play a duk locality ɗin da yake. Ya zai educate them. Kuma alhaji, in ka bi ka'ida sai ka samu fa'ida. In ka ƙi ka bi ka'idar ba, za ka rasa fa'ida. Kuma kai ci kenan. Zuwa ka yi za ka fito, ka fito daga gidanka, ka ga ana gini, alhaji, sai ka ga ba daidai ba ne. Ka tsaya, "Salamu alaikum, barkan ku da lafiya lau, malam burkila, zo, ka gani, nan da kai akwai matsala."
Yan mu a nan arewacin Najeriya sai a ce wai kayi tsurku ko sa ido.
A'a, ya ka ji, shi maginin ba ruwanka da ma baka san ma mai ginin ba. Ka je ka samu burkila, ni ma dan uwanka ne. Ni ma abin da nake kenan. Kaga nan, bara mu baka shawara, wannan ledar da kake sawa za ta zama matsala. Na zanen wannan gwara ka ringa cikewa. Kuma nan kaga bai yi saiti ba sosai. Kai dan kasuwar ka ta zama, ka san daga wani shine wani zai zo ya ga ka tsaye da ginin ka.
Injiniya in ya ki ɗaukan shawara fa?
In ya ki zaka shawara, akwai regulatory agencies.
To, kamar
Kamar yanzu, kamar a COREN a Kano akwai abin nan STC. Kuma ni ne ma ni ne ma head of civil sector na COREN.
Kuma akwai Akwai Council for Registered Builders Association of Nigeria, COBON. Ban san ko kana da alaka da su ba.
A su ma duk muna da alaka. Na san present chairman din ma sunansa Builder Masaud. Ina nan a wajen mu, Ministry of Public
To su ta yaya za a gansu a kai musu irin wannan karar? Misali injiniya ko wani builder ya ga ana yin gini ba daidai ba, wa zai je wa reporting? Nigerian Society of Engineers zai je ko COBON zai je ko COREN zai
In ya je COREN ko builders din, ko za su yi ɗauki mataki. Mutane ne ba su sani ba.
Kuma wani lokacin su ko mutanen gani suke kamar wayo za ka yi musu. Kai kuma taimako kake so ka yi.
Haka suke yi.
To kuma the only way da yanzu ana ta ƙoƙarin yin programs a rediyoyi, kuma dai gashi nan har ta waya, kuma kullum kwanan duniya waɗannan kullum waɗannan ƙungiyoyin namu da kake gani, kullum yau su yi wannan workshop, gobe Yanzu currently ma a Kano yanzu duk Asabar da Lahadi akwai program da ake a nan Ministry of Works saboda injiniyoyin namu, younger ones ɗin da suke upcoming, a exposing ɗinsu to the latest technologies.
Dole social media ma. Wancan workshop. Wato ana renon matasan injiniyoyi.
Da zai simple, ana renon su. Ba kurin a inna ɓangaren da suke ba, ana nuna musu ga wa'ansu da wanda zai supporting nakan da kake da shi. Ga sababbin inventions da ake da su, ka san su, ka iya su, ta waya ne, ta computer ne.
Misali a ce
Ka fahimta ai, it will ease the discharge of your work.
Kamar yadda a ce a Kano, wanne irin gudunmawa Nigerian Society of Engineers za ta bayar? Misali a ce a yi wani smart city, ko a bada shawarar a yi a sa CCTV cameras a ko ina, a sa surveillance.
Very good. Excellent.
Wasu matsalolin da yawa, injiniya, da ba za su faru.
Ba za su faru ba. To saboda haka Ai gudunmawar da muna ta yi kuma ana radio program,
Ta ina za ku bada taku gudunmawar? Ko kuma ka in cire kaina tamu gudunmawar.
Ana ta yin programs. Kuma yanzu kai ma gashi one of the gudunmawa da kake bayarwa.
Gaskiya ne.
Yanzu ran Asabar jibi za mu je kurkuku. In muka je kurkuku, za mu je ne benevolence activity. Za mu ɗan je da abin shan ruwa. Za mu ji matasan, akwai wani tarar kaɗan ce.
Ina za ku je? Prison.
Kurkuku, eh. Gidan Goron Dutse.
To, gidan yari.
Gidan yari. Yara ne zaka gansu wani rashin gata ne. Kuma Remand home.
Ok, wannan remand home da ake kai 'yan matsin yara, ni ma na taɓa zuwa.
Problem din shine idan ka bar su yaran suna ta zaman a nan, kyankyasa ce kuma ake sake yi. Domin an je wanda suka goge sai sun tafi, kai mai kai banza, ba haka ake ba.
Suna haɗuwa da wasu masu manyan manyan
In ba ka yi da gaske ba, lokacin da za su fito ana ganin sun ginu, sun zama shegu.
Kuma wani abu ma da na gani da na je, dakta, na tarar yaran, na tambaya na ce wace sana'a ake koya musu?
Ka gane,
Sai aka ce mun ana koya musu ko sana'ar saƙa mafici, maficin roba. To yanzu ina kasuwar maficin roba take?
Ai wannan Ai wannan rashin zaman banza ne kai, ana so a kori zaman banza ne a ciki kawai.
To gaskiya dai dakta, ya kamata ku je wannan ziyarar ku ba da gudunmawa.
Amma ai yanzu nake ga yanzu mu abin da zamu Abin da zamu je yanzu, zamu fito da mutum bakwai.
Masha Allah.
Yau mun je yanzu akwai wanda ya tafi zai je i biya kuɗin. In Allah da ran Asabar har hoto zamu yi da su. Za mu nuna mun biya musu kuɗin sun fito.
Masha Allah.
Yayin da suka fito ba za mu zauna ba sai mun binciki me suke yi kafin da suka samu kansu a wannan. Sai mun zauna da sai mun zauna.
Suna ciki, dakta, ba za a iya zuwa a koya musu sana'a lokacin da suke wannan zaman koyan saƙar maficin ba?
Wato Ana yi, Alhaji.
Sana'a ta zamani.
Gwamnatin ma tana yi. Matsalar da Bahaushe yake cewa in dambu yawa baya jin mai.
To ai dambun nan an ce fa akwai kuɗi da yawa a Najeriya, injiniya.
Kuma zaka ji Gwamnati ita kaɗai, Alhaji, ba za ta iya ba.
Sai an haɗo da ku dama masu ruwa da tsaki da industries da sauransu.
Yawwa, yanzu misali yanzu misali idan gidan kurkukun Kurmawa izo ice da ƙungiyar injiniyoyi ta Kano, da Allah da Annabi muna da matasa da yawa, amma ya za a yi a koya musu waɗansu, muna so ya za a yi su koyi gyaran rediyo, waɗansu da Allah za su koyi gyaran waya.
Gyaran waya. Gyaran waya, tunda gyaran waya yanzu ya fi yawa.
Yawa, ko wayarin, in sun fito suna da abin yi. Za mu ce da su.
Yanzu dakta, ni ban katse ka ba. Yanzu muna da Engausa Foundation.
Na za mu ce da su.
Muna da ƙwarewa ta koya gyaran waya, sa solar, gyaran kwamfuta, sa CCTV, graphic design, video editing. Muna so mu bada gudunmuwar mu ta ɓangaren Engausa Foundation na aje remand home a samu mutsi yara, a koyar da su a nan.
Yanzu yanzu
Ta yaya za mu yi haɗa gwiwa da Nigerian Society of Engineers da gwamnati?
Ban so na amayar ba. Amma wanda muka je za mu biya, muka yi identifying, muka fito da su. Ina tabbatar maka ban so mu faɗa ba ne sai abin ya yi. Kana cikin wanda za mu zo mai contacting ko mai consulting. Kaga wannan belin sa ma muka yi. Amma gashi ku gwada shi yau, gobe zuwa jibi.
To amma fa mu ma sai ya bi muna da ka'idoji fa.
Ai aka ji me kuke gani, sai ku ba mu shawara, me kuke ganin wannan me ya kamata da shi. Ai ku kuna mu'amala da su, kun fi mu sanin yadda za ku fahimci yaro ma me ya alƙiblarsa, wanda directing ya kamata a yi.
Abin da na so na faɗa shine muna da ka'idoji. Idan yaro kangararre ne, sai an tabbatar an yi rehabilitating ɗin shi, an kawo mana certificate cewa ya dawo normal kafin mu haɗa shi da sauran yara. So za ku biyo wannan ka'idojin kafin a kawo mana su Ingausa?
Abin da nasa nake ga maka shi yasa nake bana so na preempting, bana so in buɗa.
To ai yanzu gashi tattaunawa ta kawo inda ake buƙatar
Saboda First and foremost, wanda suke a can muka yi ƙoƙari muka fito da su. Gwamnati ta buɗe abin nan Rehabilitation reformatory school.
Rehabilitation. Reformatory ta fara aiki?
A Kiru ta fara aiki.
Na ji ana ta cewa za ta fara aiki, za ta fara aiki.
An yi ta Sabon gini aka yi sosai a da mata da masu aiki za ta fara, tana ciki yanzu, in ka je za ka samu.
Ba ginin ba, ranka da Fara aikin. Ana shirin farawa kenan.
Eh.
Alhamdulillah.
Saboda haka in mun same su waɗannan ne To za mu yi liaison ne, za mu kai su can, kuma za mu yi dinga bin sawun su.
Daga nan sai a kai su reformatory school. To ai a can din ma za a iya bin su a koya musu sana'ar, dakta.
Ina nufin za mu dinga bin sawun a'a, follow up nake nufi.
Ba ma kan su fito.
Ai dama in sun je can akwai trades. Ai akwai trades dama. Ai reformatory school aka ce. Ai reformatory school ba wai a hana ka kai shaye-shaye bane.
Shaye-shaye kawai
A'a, lokacin da ake hana ka kai shaye-shaye, to kuma ai ba za a baka kuɗin zugum. Saboda haka dole za a baka kai me kake sha'awa.
Dakta, ka zo inda nake bayani, nake magana. Kaga wanda ya fito daga prison, kamar yadda kace ya je ya haɗu da wasu criminals.
Very good.
In aka kai shi reformatory, a can kuma yana ɗan gyaruwa, ana koya mai sana'a. Ta iya in ma bai goge ba, bayan da ya gyaru sosai, to shine za a kawo shi wajen koyar da sana'a irin namu, sai ya goge, ya shiga ya shiga cikin gari.
Zaka ji lokacin da aka kai su can Lokacin da aka kai su can, ba magana bace da ake yin wata 3 wai a sallame shi. Abu ne da ake magana wata 9.
Har shekaru ma an ce ana yi.
Har shekaru. Ka gane ai?
Gaskiya ne.
Kuma wani shiriya sai ta zo masa a wata 6. To kaga irin waɗannan.
Na ga wanda Allah ya taimake shi, shi ya rehabilitating kansa da kansa. Kawai ya yanke hukuncin ya daina shaye-shaye na, kuma shekaru da yawa yana sha. Kuma ya daina, kuma ya dawo daidai, kuma ya zo nan muka koya mai sana'a.
Alhaji, idan suka je can, daga can sai su ba mu confirmation, ai gashi an yi. Saboda haka idan aka zo, ba inda za mu garzo sai irin nan.
Ingausa.
Ga abin da ya faru. Mun fito daga su daga kurkuku, ga sun je reformatory school, ga certificate, ga attestation.
Ga ma wata irin sana'ar da suka dan fara koya a can.
da Principal ya bayar. Sannan kuma ga certificate na kwarewa da at level kaza na sana'a.
Na sana'a kaza.
Kai wace gudunmawa za ka ba mu?
Mu kuma kaga in suka zo nan, har akwai national skill qualification ma. Za mu iya dora su a ba su gogewa da kuma shaidar gogewa ta ƙasa ma da ƙasa gaba ɗaya.
Very good. Ka Saboda haka lokacin da muka zo nan kuma sai kuma mu sake bazama.
Insha Allah.
Kai din ma the token da zaka ce a bayar, sai mu je mu sourcing, sai mu je mu consultation.
Waye zai ɗau nauyin su?
Da Allah a taimaka mana, sai mu zo, sai mu samu wani a cikin mu, da Allah gashi gashi mun samu su guda huɗu ne, amma yanzu Ingausa is ready to take them, this is the charges, amma is the subsidized rate zai iya bayarwa. So da haka muke so da Allah mu generating. Yanzu karo karo aka ta yi.
Masha Allah.
Za a fito da mutum bakwai.
Duk wannan a cikin celebration din World Engineers Day ne za ku je can?
A wannan wani benevolent activity ne, one of the group dynamics ne. Amma we are going to celebrate the engineering day.
To Allah ya saka alkhairi.
Akwai face cap da t-shirt da za mu saka, mu bi titi, ka fahimta ai? A gan mu mu celebrating, har wani za su zama kin me yake faruwa ne. To za a yi lecture, ka fahimta? Za a yi lecture, za a faɗakar, za a yi kuma sannan akwai position paper da za a rubuta, za a tura wa gwamnati irin gudunmuwar da muke bayarwa.
To yanzu Dakta, kafin mu karkare wannan shirin, tunda yanzu za mu iya cewa kai tudu da yawa ne da kai a Ingausa. Kana cikin iyaye, kuma zan iya cewa kana cikin masu ruwa da tsaki a harkar technology, kuma ka taɓa kawo yaranka ma, ka ɗau nauyin wasu ma. Me za ka iya cewa game da wannan tsarin da muka fito da shi da koyar da fasaha, kimiyya da fasaha a harshen Hausa a aikace?
Wato wannan wajen naku, ka gode wa Allah kai da kake kai ne MD.
Alhamdulillah.
Wato babu abin da ifi renon yaro. Ka raine yaro taso da sana'a, ya tsaya da ƙafafunsa.
Gaskiya ne.
Wallahi ka sallama.
Allahu akbar.
Kaga wannan ba fa wai a duniya ba ne, sadaqatul jariya ne. Saboda shi da karena ya fita ya ɗauki guda biyu, ya koyar da su, suna ci da kansu. Continuously fa abin yake tafiya, amma fa kai ne root ɗin. Saboda haka wallahi al'azim, har a lahira za a numa takidi kai wa kanka na lahira.
Insha Allah.
Kamar wanda zai ɗauki yaro ne ya kai shi islamiyya, ya zama ya haddace Qur'ani, ya ma zama malami.
Ya zama limamin garin su ma
Gashi ina ya zama limamin garin su, gashi ina karantarwa ma, ina ilmantarwa a addini.
Ya tarbiyyantar da mutane.
Duk wani ilmantar shi ma isamu, shi ma ije i haka fa alhaji.
Duk sadaka jariya ce.
Sosai. A dama ai mutum in ya mutu ai abu uku ne. Na farko, kai ilimin Wanda ka samu.
Ilmin yuntafa'u bihi.
Na biyu,
Waladin salih.
Wanda ka gina ko kai sabon wanda al'umma suke amfana. Na uku, ɗa na gari da ka bari Yake maka addu'a. Ka fahimta ai? To kai biyun kake fa. Kuma za ka zo
Biyun wanne da wanne kenan?
Kai yanzu kana educator.
To, ilimin ne.
Yaran kana ba da ilimi. Na biyu, kana amfani da kuɗin aljihunka sai ka ba da subsidy da kake bayarwa, kamar kuɗin aljihunka ne da kake bayarwa, Alhaji.
Gaskiya ne. Tunda Sana'ar da Za a koya mutum sana'a kala shida 60,000.
Sana'ar yawa.
Kowace sana'a 10,000 10,000 kenan.
To kuma Alhaji, bayan ka koyar da su, kuma wani ma babu adadi. Ni duk wanda nake turo maka saboda sanayata da ku, sai ka ba su subsidy.
Gaskiya ne.
Wannan ragin ma ragi ne a falala ce, Alhaji.
Insha Allah.
Yawa, to saboda haka, to kuma ka koyar sun fita, su kuma dole za su je su kyankyashe waɗansu ma.
Gaskiya ne.
To wannan fa chain ɗin duk inda Har ila yawmul qiyamati.
Har abada. Wato shine sadaka jariya din.
Sai ta sadaka jariya.
Sadaka mai gudana kenan.
Mai gudana. Ina kiran al'umma.
To duk wanda ya ɗau nauyin wani ma, shi ma yana da wannan ladan
Sai sosai da sosai kuwa. Ai kai ne ka ba kai ba nan kai ka jajirce kuma har tsaya da kafarsa.
Yanzu dakta, muna da wani bawan Allah daga Jos. Sunansa Alhaji Yusuf Yahaya Kwande. Ta iya ma zai ji wannan program ɗin. Dan Jos ne fa. Amma ya ɗau mutum nauyin mutum 100 a Kano.
Alhaji Yahaya Kwande, shi Kwande Yahaya ɗin shi To shi Yahaya Kwanden ai babban mutum ne.
Dan ambassador Yahaya Kwande ne.
Irin su muka rasa. Yanzu Alhaji, sosai kuwa.
Baban nasa ma haka yake kenan. To yana daga Jos, ya ɗau nauyin mutum 100 a Kano wanda bai taɓa ganin su ba.
Yanzu misali, in just a few minutes. Yanzu a arewa kullum aka tashi su ake cewa iyayen arewa.
Sai Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya mishi rahama.
Iyayen arewa. Su Sardauna.
Okay, na can baya kenan.
Na can baya. Lokacin duk da suka yi rayuwarsu fa 30 da wani abu ne, shekara 30 da wani abu ne, maximum 40. Few ne suka zama 40 suka yi excelling. Ko ba gane ba ne?
Haka.
Har yanzu akan doron su ake. Takaicin shine mu, amma akwai wanda suke biyowa silently. Yanzu ka ɗauki kamar Aminu Alhassan Ɗantata. Ai uba ne na jihar Kano gaba ɗaya, na ma arewa.
Gaskiya ne.
Kuma irin abubuwan da yi na alkhairi, waɗansu ma yanzu sai da irin su ake ji.
A zamanance kuma ga su Dangote, su BUA.
Ga su nan excellent. Kuma su yanzu da suke akan gabar ma.
Su ma ai kwanan na ji sun dan fito da foundation na koyar da matasa sana'o'i.
Ga nan ma ga wata skill acquisition center nan. Yanzu nan in ka fita Zaria Road ɗin nan.
A Dusa ko Aliko Dangote Skill Acquisition Center ɗin nan.
Aliko Dangote Alhaji, ka je ka ga facilities ɗin da suke a wajen.
Gaskiya ne.
Daga local government ake bayarwa. Kowace local government za ta kawo guda kaza.
Gaskiya ne.
Kuma abin sha'awa, ciyamomin suna biya. Za su biya abin da ake, in wani kaya ne za su so su kawo.
Masha Allah. To sauran mawadata su ma wannan hanyar ya kamata su bi kenan.
Kowane To wannan gabar shine nake gaya maka, program ya kamata ku buɗe special program a irin su Radio Kano.
Ai muna yi, muna yi, dakta.
Ku ƙara the most popular ones, ku ƙara. In kun tashi kar ku je ku kaɗai, ku gaito irin mu. Mu sai mu supporting ɗinku. Sai mu taya ku faɗakarwar, sai mu taya ku ilmantarwar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka fahimta ai? Misali, ni Ingausar da ake magana, ni ɗana na ciki na ma NITDA aka tura shi Abuja. Amma ni sai na ga gwara izo nan yi.
NITDA fa, ai NITDA uwar gidanmu ce, ranka daɗe.
To ai albishirinka. Ai ba abin nan ɗin bane. Ni zan samu nutsuwa in ina nan saboda na san meye a nan.
Ka san me a nan.
Can da in ya je fa kawai zai yi ne na period ɗin, shikenan, a bashi takarda, A bashi clearance da zai kai makaranta.
Ya gama sabon shi kenan.
Amma ku a nan certificate uku in fita da ita. Kun bashi certificate uku daban-daban in different skills, Alhaji. Kuma ko da ije i tura can, na tabbatar maka, na san the next time da za a yi posting, ina tabbatar maka sai daga Kaduna sai an turo muku.
Ana fata turowa, ban san ko irin su suka gani ba ake ta turowa Kaduna
Ina faɗa ina faɗa maka, to one of the things ne. Saboda ni sai da na je na bada dalili na. Ni ba na so in can.
Na cewa ba kar ya je NITDA, ya zo Ingausa ya service.
Yawwa, ni zo nan. Yawa, to wataƙila ma shi isa wataƙila aka turo waɗansu.
An ta turo wasu daga Kaduna.
To wannan ni ne personally I took the trouble of going to see the provost.
Na wace makarantar?
Na Air Force Institute of Transport Technology.
AFIT?
Kaduna AFIT.
A to ai kwanan baya ni ma sun gayyace ni, ban san ko duk wannan track record ɗin suka duba ba.
Ina faɗa maka.
Sun gayyace ni na yi wani workshop a can.
Ai tallan dan na faɗi Dan na je na yi muku talle, ba sai na faɗa ba. Al'umma ake wa.
Gaskiya ne, Allah ya saka alkhairi.
Ka gane, al'umma ake wa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku daɗa faɗakarwa, ku daɗa yin abin nan through media. Kuna yi kuma ana samun good products.
Alhamdulillah.
Solar gidana product ɗinku ne ije ya haɗa mun solar da take gidana yanzu ɗin nan.
Masha Allah. Kake amfani da ita.
Nake amfani da ita.
Alhamdulillah.
Ka fahimta ai?
Wannan abu
A yanzu a taƙaice, dakta, muna da matasan da muka yaye sun fi 8,000 a cikin shekara 6.
Ai to ka gani, Alhaji, 8,000 kake magana.
Alhamdulillah.
Alhaji.
Su kuma sun ɗauki wasu aiki su ma.
Kaga ko yanzu ka haɗu ka mutu, zai ta kwaranyo maka cikin kabarin ka.
Insha Allah.
Wallahi lazim.
Da mu da ma'aikatan mu gaba ɗaya masu Da kuma da kuke ƙara supporting kuma kuna cikin insha Allah.
Of course. Duk wanda yake da ruwa da tsaki, Alhaji, ai lokacin da ka ilmantar da mutum ɗaya yi amfana da shi, Allah ne isan dubban da za su ciru.
To dakta, yanzu fa muna da wani a Ƙofar Famfo da shi kaɗai ya ɗau nauyin mutum, ko in ce yana ɗau ma'aikata sama da mutum 40.
To kaga To Alhaji, kaji abin da nake so na ji.
Shi kaɗai mutum ɗaya.
Kaji abin da nake so na ji.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kuma irin wannan, irin su Taskar Labarai, programs ɗin nan, irin su Taskar Labarai, Irin su Duniyar Mu a Yau.
Su Duniyar Mu a Yau. Arewa 24.
Arewa 24.
Arewa Radio.
To irin waɗannan Yawwa, to su irin wannan kuma a irin waɗannan programs ɗin ya kamata su ringa baku slot.
Duk muna zuwa, dakta. To sannan saboda ci gaban al'umma ne ko?
Saboda ci gaban al'umma ne. Ya huce yanzu ku je, ba zuwan ku ba ne.
Na al'umma ne zuwan kenan.
Ya kuce, ba ku ne za ku je ku faɗi ga abin da kuke a nan ba. Ɗaliban naku da suka yi excelling, da su za ku tafi. Su za a ba dama a yi hira da su.
A ji daga bakin
A ji daga bakin su, a ji kuma ga inda suke, wanda ike da problem ko ike da case da zai je wajen ga product ɗin ku, ije a rumfarsa a kaza ce, a unguwa kaza ce, a layi kaza.
Gaskiya ne.
Ije ya gani, ka fahimta ai? Next step da za ku yi, ku kun wuce yanzu ku je ku yi tallan nan. Products ɗin ku, yaran ku da kuka raina su kuka yaye, to su ta kamata kuma ku je ku ɗauka, su je kuna zaune a hira da su.
Insha Allah za mu ɗauki wannan shawarar.
Su faɗi, Ka fahimta ko?
Duk da mukan kawo su irin wannan program ɗin shi ma na podcast.
Ko irin su television, radio ARTV, NTA. Ku kai su a gansu a talabijin, su je da abubuwan nasu.
Su Africa TV 3.
Su Africa TV 3. Su je su kware. Sannan ku creating waɗansu ranaku, special days. Ka fahimta ai?
Haka.
Da kuna gayyata kowa, sai ku ɗauki wani manyan mutane muhimmai, sai ku gayyato su, sai ku ce su zo. Yayin da za ku ce su zo nan, ku samu fili fetal ko can wajen incubation center kuka je da yake Akwai katon fili, Alhaji.
Akwai katon fili. Ko mu samu wata katon event center.
Ku je ku ɗauko canopy. Alhaji, ku sa wannan wajen 'yan rediyo ne, wannan wajen 'yan wayoyi ne, wannan wajen 'yan kaza ne, masu drones ɗin nan.
Duk su zo su ma ga masu kere-kere.
Gashi gashi su taka ya tashi.
Masu programming, ga website ɗin da suka
Ko ne, you are showcasing The skills you have practically.
the skills. Insha Allah za mu ɗau wannan shawara.
Kuma quickly zai yaɗu fiye da inda yanzu kuke.
Haka. In Allah da za mu ɗauki wannan shawara.
Shi yasa wannan abin da yasa ɗaya daga cikin abin da nake so in faɗa muku kenan. Ya huce lokacin ku, kun huce nan. Girman ku ya huce ku ne za ku je ku hira.
Allahu akbar. Ana girma da hira dama, dakta.
Yanzu stage Yawa, ai ana yi. Yayin da kai ka yanzu, yayin da ka haihu, kare ni yaro har irayu igaje ka.
Na'am. Sai a bar shi ya je.
Sai ka ƙyale shi. A za ka je da shi. Sai ka je, gashi nan, sai ka zauna.
Okay, ku je tare da shi.
Alhaji, wani lokacin sai ka ga hawaye ne yake zo ma, alhamdulillah, ka yi accomplishing mission ɗinka a rayuwa.
Gashi nan bayani. Allahu Alhamdulillah.
Ka bar baya. To saboda haka yanzu ba ku ba ne, yaran ku, ɗaliban ku, su za ku ringa ɗauka kuna zuwa.
Insha Allah.
Ku ringa ware wa'yansu lokaci, ku gayyaci duk mutane, Nigerian Society of Engineers, Institute of Builders, Institute of Quantity Surveyors, Nigerian Institute of Architects,
ICT sector, state councils.
Duk ka manta ko? Duk ku ba ku kai musu invitation. Rana ce kuka ware ta gwajin fasaha da kuka ƙirƙira ta jihar Kano. Ka fahimta ai? Ku gayyaci kwamishinan ayyuka. Ka fahimta?
Shi ma dama mai ƙoƙari ne.
Ku gayyaci NUBDA, ku gayyaci wane ne. Duk su zo su ga yaran da kuka kyankyasa ne, ga abin da suke, ga at the state da suke. Alhaji, za su yi mamaki.
Kuma alhamdulillah, duk yawanci suna ganin programs da kuma suna ganin products namu kamar da kace kai ma kana gani. Wani suna faɗa don ko mataimakin gwamna wata ran da muka haɗu da shi a Arewa Consultative Forum ya ce shi ma yana ganin programs
Ka gani? To wannan shi za ku yi. Ka gane ai? Saboda haka su kuma wannan Yawa, su kuma wannan popular programs din, sai su ba ku minti 10.
Shi ma kuma injiniya Marwan yana gani.
Sunana wane, sunana wane, sunana wane, mu mun yi makarantar Ingausa, ga abin da muka koya, amma sakamakon abin da bara ma yanzu mu gwada muku.
Ku gani.
Ku gani, kaga in ka haɗa wannan da wannan, ga abin da zai baka, kaga da sai muka yi haka, sai muka yi haka, daga ƙarshe kaga abin da muka samu, ka gani, a wannan abin mamaki ne.
Wato ai holan ƙwarewa kowa ya gani.
Yawwa, holan. To wannan a kunna iji, in.
In Allah ya yarda, kafin sati akalla sai mutum 30 sun nemo nan ɗin, sun zo nan ɗin.
Injiniya, wannan shirin tamu ba za ta taɓa ƙarewa ba. Za mu so mu ji a cikin, zan iya cewa, 'yan kalmomi kaɗan, wanne abu ne ka zo da shi a zuciyarka wanda ban tambaye ka, wanda al'umma masu kalmomi da sauran mu za su iya amfana da ƙarshen wannan shirin tamu?
Ina kiran al'umma, wannan ita Ingausa ɗin, wanda ba su santa ba su zo su santa, su zo su kawo ziyara. Suna karɓar mutane, suna sauraron mutane, kuma suna nuna wa mutane irin abubuwan da suke koyarwa a nan ɗin. Al'umma, ku zo ku gani. Lokaci ne yanzu da ya kamata a ce mutum ina da sana'ar yi. A yara da Allah ya yassare, Allah ya baku, ku zo. In kuka zo, na tabbatar ba za ku fita ba sai kun samu wani abu da kuke sha'awar wani a cikin 'ya'yanku izo yi.
Insha Allah.
Al'umma masu hali, ku daure ku zo Ingausa ɗin nan, ku zo ku gani, ku ga irin me take yi, wace irin gudunmawa za ku iya bata. Kwa iya buɗe rassa ma. Ku zo da kuɗin ku, ku je a buɗe muku su, su kawo muku manpower da za a yi taimako ne ta inda kurin za mu yi doing away with wannan shaye-shayen jagaliyar da ake yi ta zama prevalent a al'umma.
Ƙwarewa. Kowa sai ya ba da tashi gudunmawa.
Kowa dole sai ya shigo.
Gaskiya ne.
Yawwa, abu ne da sai an zo an yi haɗaka, kowa sai ya Kan ɗaki ne, sai an haɗu za a iya ɗaukar sa a ɗora.
Kan ɗaki ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ina kiran al'umma, don Allah da mu farka daga baccin da muke yi. Lokacin ya huce, zamanin ya huce da ake tsammani. Ina muku fatan alkhairi. Ina addu'ar Allah ya baku ƙwarin gwiwa ku ci gaba da gudanar da irin wannan taimako da kuke na matasanmu. Kuma in Allah da ina tabbatar muku da lokaci, insha Allah za ku ga shaye-shayen ma wallahi ya ragu. Kuma nan ba da wani lokaci ba, na tabbatar waɗansu sai sun zo sun kwaikwayi irin naku, sai sun zo sun gayyace ku, ku je ku tsara musu, ku yi musu.
Insha Allah. Dakta, wata tambaya guda ɗaya da na manta ban ba, ta zama to ita ce ta ƙarshe. Wannan koyarwar da muke da Hausa bata ci karo da abubuwan ku na injiniyoyi?
Bata ci karo da shi ba, Alhaji. Ai wannan shine kai tsaye. Yaro Hausarsa ce da ike ji kake ji. Ka fahimta ai?
Na'am.
Turancin sai isar ƙiya.
Ya kasa gane me ake nufi.
Kasa ganewa. Kuma ku target din ai shine i koyi sana'ar.
Me ka iya ba me ka karanta ba.
Me ka iya ba me ka karanta ba. Me ka iya da zaka zauna ka rayu da kayanka da kanka. Wannan kuma ba za ta hana i koyi turanci ba, i je makarantar, i je i samu certificate din, i komai, i turancin ma.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Saboda haka jama'a, muna muku fatan alkhairi.
Dakta, mu ma muna maka fatan alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Na tabbatar in kwana zamu yi muna tattaunawa, dakta yana da abun faɗa na gogewarsa da ya shekaru aru aru. Dakta, Allah Ubangiji ya ƙara albarka, ya sa kuma wannan abubuwan da kuke yi ya zama muku sadaka jariya, zaman to ko na bayan bayan kuma za su amfana, kuma ku ta samun lada ko da bayan ku ne.
Amin, amin. Amin, amin. To amin. Amin da Rasulullahi.
A nan za mu dasa aya, wanda in Allah ya sa mun samu ta gabar da ake buƙatar mu dawo da injiniya Dr. Murtala.
A shirye nake na dawo.
In Allah ya da, to za mu ƙara gayyato ka mu ƙara yin dajiya a cikin wasu abubuwan da muka ɗauko tattaunawa, amma rashin lokaci ya hana mu dajiya a ciki.
Allah ya saka da alkhairi.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, Wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.